Gidan Alu, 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 gidan Alu. Gidan Alu tsarinsa ya zamo daidai. Gidan Alu gida na kowa ne dai. Gidan Alu mai gyara tarbiya ne dai. Gidan Alu komai ka zo da shi kai dai. Gidan Alu doka suke biya su dai. Gidan Alu, gidan Alu, gidan Alu, Alu. Ka duniya ta zama abin kwatance dai, wani da mata wani ko yana biɗa shi dai, talaka mai kuɗi ba su jituwa su dai, shugabanni don Allah ku yi halin daidai, wasu suna neman kuɗi suna Turai, wasu su ‘ya'yansu duk suna Turai, talaka ya zo a gidansu sun korai, gidan Alu mai warware dukan komai. Gidan Alu, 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 gidan Alu. Wani gida ne ya tara hakimai sosai, wani gida ne ya tara malamai sosai, wani gida ne ya tara jama'a sosai. Akwai matasa sannan kuma da dattijai. Gidan Alu shi dai manufarsa mai kyau ne. Gidan Alu bai cin zarafin kowa. Gidan Alu bai kushe kishiya te ba.
Gidan Alu, gidan Alu, gidan Alu, gidan Alu.
Gidan Alu, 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 gidan Alu. Shi wannan shirin akwai shi da ilmantarwa, kira yake da mu bar rayuwar Yahudawa, mu kama al'adodinmu don mu gyarawa, tsare mutunci.
Yanzu abin mamaki ya yi yawa. Kai ba kai mamakin wannan abu ba. Na daɗe ina wai ina ta magana tun muna can kana ta haka da waya, wani haka sun ka kira ba network hala.
Wallahi wai episode ɗin gana nika son in yo downloading, amma data ta ƙi saboda yanayin iskan ga.
To ni abinda ma nake da niyya in ce ka tura ka turo min.
Wallahi ina ka san yanayin iska, data sai a hankali.
Gaskiya yanzu ba network sosai.
Tun ɗazun nan fa downloading ɗin da nika kenan, amma ga yana har yanzu ban samu ni yi shi ba.
Babu network sosai yanzu gaskiya.
Babu network. Amma insha Allahu ai nesa ta kusa ta zo kusa.
Ko?
Saboda tashar Alu TV na nan za su fara sa wani episode kwanan ga.
To ina ka samu labari?
Wasu niga sun yo posting ɗin shekaran jiya, kwana biyu da suka wuce.
Kai, gaskiya da mun ji daɗi ma Nura, saboda da mun huta da sayan data, maimakon ka sai datan ₦1000 ba ta kai ma sai iya kaka ka kunna TV kaka kamo Alu TV. Ko babu wuta in ka sai mai na 200 yana kai ma har sai. Tunda yanzu kana yin downloading da episode biyu sai ga 800 ta ƙare, saura 200. Kaga wannan ba ƙaramin ci gaba bana.
Ba ƙaramin ci gaba ba ne wallahi. Allah dai ya tabbatar mana da wanga alheri.
Amin. Ni ma zan ƙara bincikawa in jiya saboda ka san ni ban so a bani labari.
To yanzu ya za a yi kenan tun da dai ka ga ba downloading ɗin bai yi ba?
To yanzu dai zuwa anjima ko da ka ƙaya abin gana an ka samu network kana iya ko flashing in ma sai ka zo ka tura ni.
I to yanzu abin da an mafi a'ala in tahi nan wurin ɗan Jimmai nan na wurin roundabout ɗin can mai kwamfuta. In ya turo min kawai sai in zo in tura ma, ina ga zai fi tun da dai ka ga Har yanzu data ta ƙi abin nan.
Kana iya zuwa ya zanto bai nan fa.
Zan cin mai, ai sana'a ta ce.
To babu matsala.
Bari in ta in ni turo, in ya
To sai na ji ka, kuma ni ma wanga abin zan ƙara bincika in jiya gaskiya na, sai in san wacce rana ƙarhe nawa, don na so in ba da labari da a bani labari. Ban yadda a bani labari, na so na farko da za a sa ya zanto gaban idanuna, ni ma in ji daɗin ba da labari.
To yanzu in na turo ina zan cin ma?
Kai kira ni.
Ok, to shi ke.
To ba matsala.
Allah ka yi ƙoƙari ka kai musu buhu 20 saboda ban son aikin da ya tsaya.
To ba matsala, Ba matsala ranka ya daɗe, insha Allah da baro ya zo.
Allah ka yi ƙoƙari. To babu damuwa, don Allah ka yi ƙoƙari.
Na gode.
Ina da rigima, ina da yanzu wallahi. Haba, dama, don Allah ba ka yi don Allah.
Malam Bala.
Alhaji Allah.
Malam Bala, ya hidimomi? Malam Bala.
Alhaji Allah, kwana biyu.
Alhamdulillah, Malam Bala.
Wallahi ko dama an ce Hausa sun ce hanya mai gama zumuntar dole. Hanya ta biyu so ne wurin gida Allah, don Allah ya sa a haɗu da ke dama Allah yana neman ka. Wato abin da an ce da ni, ina so in tabbatar maka da cewa in sha Allah, da yardar Allah nan da kwana 2 insha Allah wata harka za ta sauka gare ni. Kuma ina son don Allah cikin gidajen nan naka, ina son a sami katafaren gida guda nika so cikin gidajen.
Allah ya sa na alheri na.
Ƙwarai kuwa.
Allah ya tabbatar mun da alheri.
Amin, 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 amin. Amin Alhaji, amin Alhaji.
Babu damuwa.
Ƙwarai kuwa.
Allah shi kai mu.
Saboda mu yanzu mun shigo cikin gidan Alu tsamo tsamo da mu za a dama gidan Alu. Don hakan ga ina tabbatar maka insha Allah nan ba da daɗewa ba, insha Allah za ka bani wannan gidan domin ni ma in yau da kowa ya makaka ya yi fala-fala ya miƙa ya darje.
To ai Malam Bala, tun da dai kai riga ka fara hankali ka fahimce ni, babu damuwa da yardar Allah, insha Allah bukatunka za ta biya, saboda mu Sardauna Alu shi a Sardauna wanga zamani namu. Wallahi mu Alu duk abin da aka yi ya yi muna. Alu shi a Sardauna mu na wanga lokaci. Allah ya sa mu dace, Malam Bala. Allah ya sa mu dace.
Saboda wanga magana ka sa na tuno da wani abu.
Na'am.
Allah ya sauwaka.
Mallam Bala.
Na tabbatar da cewa Alu duk Sokoto babu kamar ta.
Na'am. Wallahi Alu.
Yanzu ka diba ka gani.
Na'am.
Kowa san halin da ni hito.
Na'am.
Yanzu ga gaskiya ta halinta.
Allah ya taimake ka. Allah ya baka
Magaji, ya magana headmaster?
Allah ya taimake ka shi baka yawan rai. Headmaster fa ka san har yanzu Allah bai kai ƙarshen jaraba nan tashi ba. Har yanzu ƙawahun nan na nashi adda matsalan nan. Lalle ina tunanin koyo yana da wuya shi taho fara kan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Dan halal ga ko shi ne ya taho.
Allah shi taimake ka. Headmaster, headmaster.
Waziri.
Ya al'amura, ya harkoki, ya haƙuri.
Magaji, Magaji, ho, sarkin fada. Barka da ƙoƙari.
Ya ƙafa?
Ƙafa da sauƙi.
Ƙafa da sauƙi.
Har yanzu ƙafa tana nan.
Gari. Ƙafa ai ta yi dama.
Ƙafa lalle ta yi dama. Kai, ƙafa ta yi dama lalle wallahi. Amin, amin. Amin.
Yanzu ranka ya daɗe, ai.
Ai ranka ya daɗe, ina mai tabbata maka ƙafar ga da ka gani ta headmaster, ba dan da Allah ya taimake mu ya ba mu sanata ya muna asibitin ga ta ƙashi ta Wamakko. Da kai da kanka kana son gani ne, ba mu gani sai dai Kano. Dan kwayya ma ya kamata.
Babu ma abin da zai baka mamaki, Waziri. In ka ga ma'aikata ya zuba ciki. In ka ga yadda sun ka kama burmamin ƙarfa kana aza walda ta akai. Amma cikin iya Allah ka ga horostan ga sun yi daidai, sun cire ƙarfansu cikin kwanciyar hankali. Ai mu babu abin da za mu cewa illa Allah shi ƙara ma Alu daraja da albarka.
Amin ya rabbi.
Kai ko ne, don Allah dai dakata, don Allah dai. Ana magana kuna kawo mana magana abin ga siyasa. To da kuka magana akan cewa ya gina asibitin ƙashi, ai asibiti ta gwamnati ta, kuma asibiti don al'umma an kai ta, ba ta wani ta ba. Ha? Kuka kawo wagga magana na cewa siyasa.
Magaji, ai wagga ba magana Magana abin alheri na da an kai.
In Allah ya taimake ka.
Sannan shi abin alheri, ko yi abin alheri dole a yaba.
Ana ma magana yanzu ga hinan.
Yanzu abin da naka son ka gane, shi ho abin alheri ko yi shi dole a yaba mai. An ji cewa asibiti ta talaka ta shi gina, amma ka duba duk gwamnati, an yi gwamnatoci da yawa jihar ga tamu, amma babu wanda ya gina mana asibitin ga sai shi. Ka kuga dole mu yaba mai.
Kuma mu jinjina mishi maji daɗi. Dan yanzu abin da naka so ka gane Magaji, ko da abinka da kuɗinka ka je ka nemi abu ka same shi, wallahi alheri na ko daɗi za ka ji. Sannan asibitin ga muna buƙatar ta, sai a gare shi Allah ya taimaka mu. Haka dole mu gode kuma mu ji daɗi mu yaba mishi. Ita kuma magana gaskiya a yi ta, ba magana siyasa ba ko wani wai, a'a, magana gaskiya ta, alheri ko ya ma shi ka yaba. Ka duba ka gani in bancin da asibitin ga da Alu ya gina muna, da ganin hedimasta sai ya mana wuya ƙasa ga, dan dole sai mun taka mota mun tai Kano mun gane shi. Ka ko ga muna biɗar ta magi da gishiri, ba ya za a yi mu haɗa kuɗin mota zuwa Kano zai dimi. Amma ga alheri har gida Alu ya kawo muna, ya gina mana asibitin ƙashi.
Lalle Alu ya yi. To
arewa, duk arewa biyu na, daga ta Kano sai ita.
To amma daɗa Waziri, takarda wadda sanata ya aiko, sai ka ba shi takarda shi karanta mana
ita. Yanzu kai hedimasta, kai ka kira na ɗan hasada saboda
na magana. Ni ba haka nika nufi ba, ni ba haka nika nufi ba.
To mi haka nufi?
Amma duk wanda ko abinka yau an ka baka, ko abinka.
Ko ni ku tsaya.
To Waziri. To.
Kun gani, karanta takarda.
Yanzu takarda ta dai daga hannun mai girma Sanata Alu Magatakardan Wamakko zuwa ga wagga fada taka.
wannan kan Madalla.
Umarninka naka biɗa in karanta.
Na karanta ta, karanta ta, karanta hedimasta.
Allah shi taimake ka. Mai girma Sanata Alu Magatakardan Wamakko ya ce a gaishe ka, a jinjina ma, kuma shina godiya gare ka da talakawanka.
Kai, ko ni ina godiya da mu da talakawa na duk.
Bayan haka ya ce a sanar da kai cewa alherin da ya saba bai bari ba dangane da lahiyar talakawanka.
Madalla.
Lalle.
Madalla. Alhamdulillah, Allah ya ƙara kama ma mai girma sanata.
Amin, amin. Za a yi heshi na sabro.
Madalla.
Bayan wannan ya ce a faɗa ma masu ciwon ido, su ma alherin ya kai gare su.
Madalla.
Yauwa, ya ce da maganin ciwon ido ga wa'anda ba su gani sosai da wa'anda adda matsalar ido, cewa da tsohinmu wa'anda sun kai nisa da wa'anda kuma Allah ya jaraba sun ka taso da abin nan, amma ya baka girmanka a bisa izininka da yardarka da umarninka za a taho a yi.
Madalla. In Allah ya so ina sa ma ba gobe tun da safe shi yi shela. Duk waɗansu mutane na waɗanda kamin kukan makabta suka yi, kukan idanu sun makabce, har yanzu aikin idanun gani ce kuwa Allah ku yi hankuri. A saƙo na nan tahe ga mai girma sanata.
To Allah shi taimake ka shi baka yawan rai. Ka san abu shi an ka ce an taho da shi na harkar magani dai da sauransu, bincike ho ake akai ne. Mu nan masarauta muke, mu ba mu da alaka da wani ɗan siyasa. Batun a taho a gwada mana siyasa nan masarauta ta daban, kuma wurin 'yan siyasa daban. A taho a kawo abubuwan ga ba a yi dogon bincike gare su ba. Eh? Ko mi ha gani?
Wato Magaji, abin da nika son ka gane ne shi dai lamari na ci gaba. Mu babu ruwanmu da siyasa da wani waye. Mu dai ci gaba. Kwato ka kawo mana ci gaba, wallahi muna amma hannu biyu muka.
Masha Allah.
Mu dai alheri da ka gani wannan masarauta tamu, duk wanda ya ce yana buƙatar mu da alheri da talakawa mu, to wallahi muna karɓa ta hannu biyu.
Tabbata ko. Babu
haka. Ai ko gwamnati ko na ga tana iya ƙoƙarinta, Allah shi taimake ka shi baka.
Ita ma in ta kawo musu hannu biyu mu ansa.
Masha Allah, Allah ya taimake ka. Ka sani.
Na sani.
Ban iya wanke mai abin ga, Waziri na ƙoƙari ne.
Ƙwarai, Waziri na ƙoƙari ko ƙwarai.
Nan ɗan abin ga ɗan tudu. Makarantar nan sai da ta kai wurin ga hili aka karatu, ɗiyan mutane na jikewa. Ka sani radda na cimma ka cimma bawan Allah ga. Kai tsaye ya ce a linkume musu ita a gine ta.
To, in faɗa maka da ya zo can Mai Daji, wani gari na can Mai Daji, can yake cikin riƙon nan, can ƙauyen nan. An daɗe wani katafaren masallacin jama'a na an kai, duk na karkara na al'umma, can duk karkara ta can ta cikin daji. In faɗa maka, bancin asibitin nan da ya yi ya kaɗa mota can tsakar dajin nan, yanzu dori ga jaki aka saya aza gado, a aza mace, a taho a tallabo a kawo ga titi sannan a kawo birni. Ya yi asibiti ya kai muna mota tana can. Yanzu komi dare direba nan na hika ini na hika kwana cewa sanata ya tafka mana asibiti in ta gagara can. Takarda ɗaya za a rubuta ma a sa mota na a taho a ɗauko. Kai dai baƙauye sai dai ka biyo ka yi zaman ka.
Gaskiya wallahi dai wagga hasada dai taka ta wuce wuri. Gaskiya.
Yanzu ashe kai dama hedimasta mutumin banza hake.
Ni za ka dibi ka ce min hasada? Ranka ya daɗe, gaban ka kana ji shi ce hasada ni kai. Kai za ka ce min ina hasada? Wato mutumin banza hake ashe da ma ko.
Ai tun da ka ɗauke ni mutumin banza, ai da ka gani ga ɗiyanka. Tun da kanka kaka turo su a kai mai su can makaranta. Inda ko mutumin banza nake da na sa sun ɓace ka. Kowane sai ya durƙusa shi ka gaishe ka.
Ka ji a ranka shi.
Sannan asibitin ga
Allah baka rai.
Da makarantar ga babu inda ba ku biɗe ta ba a same ta ba. Ranka ya daɗe, a yi hankuri, ni dai ba wai abin ga na kai da shi.
Sarkin fada. Kana ji sarkin fada? Awo, a ta yi a yi sanarwa ga jama'a. Awo, za a yi maganin idanu, duk wasu waɗanda ka ciwon idanu can ga karkara wasu su faɗa mu wasu.
Za a san shi.
Awo, kuma za a yi feshin maganin sauro.
Za a sanar
In Allah ya so duk.
To. Uwar gida, gaskiya na yi shawara game da canza gida. Gaskiya ya kamata mu canza gida.
A canza gida kuma, mai gida?
Canza gida za mu yi tabbas.
To ai ni abin da ka bani mamaki, mai gida. Ni kwanakin ga da ka zauna, ka zauna mai na zamne sai ka ɗora ce mini canza gida za a yi. Ni dai don Allah in wani abu na ka faruwa ka hito ka faɗa mini. Ya haka kama ɓoye mini lalura ga ko mina na ya samu ba ka hitowa ga hili ka faɗa mini don in fahimta.
Uwar gida.
Na'am.
Waton koyaushe in kin ji an ce makaho ya ce a yi wasan ciwo, to ya taki duci. Don haka tun da kin ji ina magana in canza gida, akwai dalilin da yasa nake so in canza gida. Tabbas.
Ikon Allah. To abin da ka bani mamaki, ni da in da lalura ga ta ta gidan Alu. Ni nan ni yi maka shugabanci, ni maka jagoranci, na aza ka ga hanya. Don haka ka san komai fa shina da sila. Amma ni kana ta ɓoye min abubuwa, yanzu abubuwa suna ta tasowa ban san komi ba, tunda baka shawarta ta baka faɗa mini komi.
Gaskiya na, ke rige ni gidan Alu. Kuma ke ki aza ni ga hanya in bi Alu. Tabbas haka nan na. To amma ina son gaya miki, ni yanzu matsayina yanzu ta yadda ake ciki yanzu, na wuce wannan layi da ake.
Eh?
Kwarai kuwa.
To yanzu dai in na fahimce ka, abin da kaka nuni wuri gashi, ni yanzu ka hi ni sanin komi na dangane da Alu da shi da gida nai duk. To in ba shi kaka nuni ba mai gida, a'a nika yi maka hanya in baka shawarwari na ƙwarai, har in maka jagoranci, amma wai yau ka buɗe bakinka muna zaune gida gashi, wai ka faɗa min ka hi ni sanin komi nashi.
Ba ke ke min hanya ba.
To.
Allah ya yi min hanya.
Amma akwai sanadi.
Kwarai kuwa.
To.
Don hakan ga ina tabbatar miki da cewa yanzu maganar da ake ciki, tabbas zan canza wannan gida in nuna ma cewa tabbas na bi hanya ta ƙwarai kuma na bi hanyar samu. In wa Allah godiya.
To Allah dai shi agaza. Don ni wallahi magana ga ɗaya biyu uku ka shigo ka nemi ni kuri kana haɗa min za a canza gida za a mi za a mi, Allah shi gyara min in dai ba kishiya za ka yi man ba.
Wai ku mata ba ku magana da kun ji an ce canza rayuwa ta to wani alheri ya to mai gidanku. Sai ku ta kawo wasu abubuwa babu an ka kawo in ba harkar kishiya.
To ba dole ba mai gida, tunda yanzu ka dibi irin baƙar wahalar da an ka hito can ba gori ne ma ba. Magana ta gaskiya don na san halin ka sai ka ce na maka gori. Ne ne gida gashi na yi wata biyu ni ka ce wani yanzu daɗi ya taho kana batun canza gida dole hankali na shi tashi. Tunda wallahi na dai san halin ku. Ƙarshen ta wata ka hango ina nan zamne ina ibada Allah ka zo can ka mamaye ni ka kawo man ita shi an muharin kila canje-canjen gidan ga.
Ni mata ba ku da komai da kun ji mai gidanku ya samu canjin rayuwa. Kawai yana biɗar ya canza wanda kowa ya shiga cikin gida a hamma ni ma in shiga mu wata ya mu ji daɗi kuma sai ku ta kawo wasu abubuwa can wai harkar kishiya ni wannan sam ba bai ko cikin tsari na.
To ba dole ba mai gida tun da halin ku mun ka sani, halin ku mun ka sani so nawa an kai. Amma dai yanzu tun da haka na ni wallahi babu damuwa kullum na hiso in ga Allah na buɗa maka al'amura suna dawowa daidai na hi farin cikin haka nan da ni da kai.
Allah shi taimaka.
Amin.
Abin da ya kamata gare ki, ki ci gaba da addu'a.
A addu'a kullum cikin yinta mukai, kuma ba fasawa za ni ba, don ba ni yadda.
Yanzu abin da za a yi, da Allah ki shiga ciki, ki dibo min, to, ki dibo min takardar nan da ba su a jiya da na baki jiya. Za ki fita da su.
To shi kenan, bari in ɗauko maka.
Ya gari, ya harkokin?
Alhamdulillah.
Na biyo ta can ban gane ka ba.
Eh wallahi, na ɗan je nan baya ne.
Ni ma yanzu na dawo da wurin kallon bolle, ina so in ɗan shiga gida.
Kun sha kashi kenan.
Ai ka san daɗi baya tabbata kullum ma, Nura.
Haka tuna min da abokin nan naka, wa yake da suna?
Ok, Bellonsi.
Eh, Bellosi. Wanda lokacin aka ci ku bal ɗin nan ya zo yana ta kuka.
Bellonsi, ai tun daga lokacin ya ce ya bar sufuta gaba ɗaya kwata-kwata.
Ikon Allah, yana ina yanzu kenan hala?
Kai, Bellonsi in haɗa ma ai ya samu lahiya. Ka san yana ɗaya daga cikin waɗanda aka ɗauka koyon aiki, waɗanda Alu ya ɗo nauyi. Yanzu in gaya ma ya zama expert irin walda da sauran shi. Shi ya koyi aiki ne gehen walda. Ya zama expert a irin gate gate da borehole borehole, sauran abubuwa dai na walda ire-iren su yake yi. Ko kwanan baya mun haɗu ya ce mu je in ga gidan shi. Muka je Mabera, ya ɗibi ƙatoton hili, ya yi mai fat fat, ya yi sama kai ne, ya yi sama mama tai da ƙanne ne guda biyu wanda ba su yi aure ba. In gaya ma sai kai dai sai ka gani ma, Nura.
Kace yanzu Bellosi ya shanya
kwana. Wallahi Bellosi lahiya lau, ya shanya kwana. Ka bari ai mun samu lokaci zan je da kai ka ga wurin.
Ikon Allah.
Wallahi.
Ka diba yadda ya ɗauko harkar bal lokacin nan zafi zafi.
Zafi zafi ko wallahi.
Kace yanzu ya bari.
Yanzu gaba ɗaya ya ajiye wallahi, harkoki ne ya kai lahiya lau.
Ikon Allah. Kaga Alu a sanadi kenan.
To ai ka san aikin Alu Sokoto bai lisahuwa, saboda ko ba a yi ma ba an wa makwabcinka, kuma sanadiyar makwabcinka kana iya kai ma ka samu. Kaga abubuwan da haka na haka suka ta taya.
Gaskiya na ji ma Bellosi daɗin wannan ci gaba da ya samu wallahi.
Na ma ka sani ma Nura, sai ka je. Wallahi Bellosi ya samu lahiya. To bari zan shiga gida yanzu.
Ok, to shi ke.
Sai mun haɗi.
To babu.
Mai wankin hula zuwa ƙasar waje.
To, abu ga Allah.
Gaskiya.
Shi ne nake tambaya abokin nashi wanda ya yi min wannan aikin. Ni ce mai ina Abakar, sai yake ce ma Abakar ai yana waje. Ni ce waje fa? Ya ce eh, ai yana cikin mutanen da Alu ya ɗauka zuwa waje wurin karatu.
Dole sai ka kira talakawan nan sun to sun zauna nan, yadda kuka ƙoƙari, su Alu suka ƙoƙari. To haka sai talakawan nan sun ba da nasu kishi. Ka kira su nan sun taho sun kora bayani ga kowane ya tabbatar da ya kai ɗa ne makaranta ko ya isa wakili shi kai shi.
Wai kai, komi an kai dai ka ce muna Alu, komi an kai sai Alu. Ai ko ya muna cikin hakkin muna tun da wakiltar mu shi.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Aikin uwar gida. Ƙasa gida kin gani. Wallahi mu gode ma Allah. Wallahi mu gode ma Allah samun irin Alu.
Sai an tona.